'Yan Najeriya na ci gaba da yamutsa hazo kan batun cire tallafin man fetur da gwamnatin Tinubu ta sanar. A cikin jawabinsa na amsar mulki a Litinin ɗin makon nan, Bola Ahmad Tinubu ya sanar cewa batun tallafin man fetur ya zama tarihi a Najeriya. Matakin gwamnatin tarayyar dai ya dagula lamurra da dama, musamman ma ɓangaren sufuri da sai an yi safarar kaya da fasinjoji kafin a yanke hukuncin farashin su. Alhaji Lawal Mani wani direba ne da ke aiki a tashar NATO da ke Katsina. Ya ce dole ce ta sanya suka ƙara kuɗin mota ba don ran suna so ba.
Muna ɗaukar fasinja a ₦4,000 a baya, a yanzu kuma yanayin nan da mai ya ƙara kuɗi, muna ɗaukar fasinja ₦6,500 a ɓangaren bus kenan. Sannan akwai ɓangaren Sharon ko Gwab, muna ɗauka ₦4,500, amma yanzu mun maida shi ₦7,000. Sannan kuma Lagos ana ɗauka ₦13,000, yanzu kuma an maida shi ₦15,000, duk saboda tsadan man nan da aka samu.
Tallafin man fetur dai waɗansu kuɗi ne da gwamnati ke warewa maƙudai domin tallafawa 'yan kasuwa su yi safararsa zuwa Najeriya. Sai dai wasu na ganin kamar kwalliya ba ta biyan kuɗin sabulu. Wannan matakin gwamnatin tarayya dai ba a iya direbobin haya kaɗai ya tsaya ba, ya kai ga masu motoci na ƙashin kansu. Bashir Ya'u ya ce sauran kaɗan su jingine motocinsu saboda tsadar fetur ɗin da ya yi.
Mu masu abin hawa, alal hakika gaskiya ya ƙara kawo mana damuwa. Idan muka yi la'akari da baya muna sayan shi 220, wanda shi ma ɗin mun takura idan muka kalli can baya da muke sayan shi da sauƙi, amma a 220 ɗin ya sanya muka dai duk da haka nan ba mu jin daɗi muka daure muna sai har ya zama jiki. Kuma jiya kwatsam sai muka ji sabon farashin sa ya zo, wanda kuma hakan gaskiya mu bai mana daɗi ba. Sana kuma wannan farashin da ya ƙara zai sa kayan masarufi su ma su ƙara, kaga za a iya shiga wata damuwa.
Tuni dai ƙasashe irin su Ghana a nahiyar Afirka suka cire tallafin man fetur a ƙasashensu. Najeriya ma na fatar tattara kuɗin da suka kai naira tiriliyan 6 a duk shekara da wannan tallafin man fetur ɗin. Sai dai matakin ya zo da cece kuce da har ɗaliban da ke zuwa karatu a manyan makarantun gaba da sakandare suke kokawa da cire tallafin man fetur ɗin. Binta Aliyu ɗaliba ce a jihar Adamawa. Ta ce an yi musu ƙofar rago ta yadda abin hawa ya yi tsada ga kuma kayan masarufi ma sun yi tashin goron zabi.
Ɗin mai har 550, yaya ake son talaka yayi? Ya ake son ɗalibi yayi? Ni yanzu a matsayina na ɗaliba, a yanzu haka ina kashe 1,000 kuɗin mota da yake kai ni zuwa makaranta. Ba a lissafin abun da zan ci a makaranta, ba a lissafin kayayyakin da zan siya in yi amfani da shi a makaranta. Ya ake son ɗalibi yayi? Idan ka taɓa 'yan nape sai su ce maka mai ya hau. Idan ka taɓa 'yan mota sai su ce maka mai ya hau. Nan da nan sai ka ji a ce maka ₦100, 150, 200. Ta ya ake son talaka yayi? Ya kamata a ce su ma masu keke napep ɗin ce akwai gurin da za su ɗauka ₦50, 70, 80, 100. Ba wai haka kawai za a sa farashi a ce an yanke farashin ₦50 ba. A gaskiya ya kamata a ce mu mu fara duba daga kanmu, shugabanninmu su ma su dube mu, waɗanda abubuwan ya rataya a wuyansu ma ya kamata su duba. Saboda gaskiya hakan ya sa kayan masarufi ma ya tashi.
Akwai masu ra'ayoyi mabambanta kan wannan mataki na gwamnatin tarayya da suke ganin cire tallafin zai inganta tattalin arzikin ƙasa. Wasu kuma na ganin zai durƙusar da ƙananan sana'o'i. Dr. Murtala Kwara masanin tattalin arziki ne a Jami'ar Umaru Musa Yar'adua da ke Katsina.
Wannan cire tallafin man fetur da gwamnatin tarayya ta yi yana da mahimmanci ƙwarar gaske in ka diba da kamaya mayar da ke cikin shi da kuma cututtuka wanda an riga an yi establishing nasu cewa akwai zalunci mai yawa a ciki. So kaga kamar yadda ikirarin gwamnatin tarayya ta ce idan ta cire za ta riƙa samun wajen tiriliyan 6. So idan ka ɗauki tiriliyan 6 na in aka raba ma state 37 hada Abuja, za ka ga cewa kowace state on average za ta riƙa samun abin da ya kai biliyan 160 ko biliyan 150 a shekara. So in ka raba wannan kuɗin, za ga cewa kuɗaɗen jihohi sun ƙaru ƙwarar gaske, wanda wannan shi zai ba da dama su ƙara albashi, a ƙara ayyuka, kuɗaɗe su wadata a wurin jama'a. Amma duka wannan sai in an yi abin da ya dace a yi da kuɗin, kuma an tattoshe kafar satai kamar yadda muka sani ana ta yin ta, a tattoshe kuma kuɗin su je ma jihohi. So in Allah yadda muna kyautata tsammanin za a ɗan sha wahala for now, amma nan gaba za a warware.
Har yanzu dai ƙungiyar kwadago da ta sa kafa ta shura matakin gwamnatin bata ce uffan ba game da matakin da za ta ɗauka bayan sanar da cire tallafin da ya sanadiyar farashin man ya tashi. Sai dai masu sharhi na cewa ƙungiyar kwadagon Bata da wata sabuwar dabarar da ta wuce tsunduma yajin aiki da ake ganin bata cika bullewa ba. DW Hausa, Abdullahi Garba Jani.